Belarus ba ta son arangama da Poland, amma tana son Tarayyar Turai ta ɗauki bakin haure 2,000 da suka makale akan iyakarta, in ji shugaban ƙasar Alexander Lukashenko a ranar Litinin, bayan da Warsaw ta yi gargaɗin cewa tashin hankali kan mutane da suka makale ɗin na iya barkewa. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta zargi Belarus da shigo da dubban mutane daga Gabas ta Tsakiya tare da tura su cikin ƙasashen Tarayyar Turai ta Poland, Lithuania da Latvia a matsayin martani ga takunkumin Turai. Minsk ta musanta haddasa rikicin. Firaministan Poland Mateusz Morawiecki ya yi gargaɗi a ranar Lahadi cewa rikicin bakin hauren a kan iyakar Belarus na iya zama babban matsala mafi muni, kuma jami'an tsaro kan iyakar Poland sun ce har yanzu sojojin Belarus suna jigilar bakin haure zuwa kan iyaka. Majalisar Zaɓe ta Venezuela CNE ta ba wa jam'iyya mai mulki ta Socialist nasara a kujerun gwamnoni 20 kuma uku ga 'yan adawa a wata sanarwar farko da ta yi a ranar Litinin bayan zaɓukan ƙananan hukumomi da na shiya-shiya. Jim kaɗan bayan fitar da sakamakon farko, shugaba Nicolas Maduro ya yi murnar nasara da gwamnati ta samu. Nasarar tana da ban sha'awa, in ji Maduro, inda yake kewaye da magoya bayansa. Ya ƙara da cewa dole ne a yi bikin kyakkyawan nasarori. Sakamakon ya kasance koma baya ga jagororin 'yan adawa da suka dawo fagen yaƙin neman zaɓe bayan sun ƙaurace wa zaɓen shugaban ƙasa a shekarar 2018 da na 'yan majalisa a shekarar 2020. Suna masu cewa zaɓen gaskiya ba zai yiwu ba saboda magudi da tada hankula da wasu 'yan daba masu biyayya ga Maduro suke yi.
Labaran duniya kenan aka saurara daga sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Hukumomin jamhuriyar Nijar sun bayyana shirin cimma yarjejeniyar odar jiragen yaƙi da motoci masu silke daga ƙasar Turkiyya da nufin ƙarfafawa dakarun ƙasar gwiwa a yaƙin da suke kwafsawa da 'yan ta'adda, lamarin da masana sha'anin tsaro ke kallon sa tamkar wani cin gaban hulɗar lamarin da masana sha'anin tsaro ke kallon sa tamkar wani ci gaban hulɗar ta shafi sha'anin tsaro. Wakilin Muryar Amurka Sulaiman Mumuni Barma ya aiko mana da ƙarin bayani.
Sanarwar da fadar shugaban ƙasar Nijar ta bayar a ƙarshen mako ta ce shugaba Muhammad Bazoum da takwaransa Recep Tayyip Erdogan sun tantauna ta waya akan batutuwa da dama waɗanda suka shafi tafiyar al'amura a fannoni da dama. A fannin tsaro, shugabannin biyu sun cimma wata yarjejeniyar cinikayya wacce a ƙarƙashin ta jamhuriyar Nijar za ta yi odar jirage marasa matuƙa samfarin TB2 da wasu samfarin Irkut na horon soja, haɗe da wasu motoci masu silke. Tsayyabu Lawan Sallauta SA mashawarci ne na musamman a fadar shugaban ƙasar Nijar.
Makamai ne wa'anda an yi amfani da su nan kawar da kilo 70 ko kilo 100 ana iya in an halaba bindiga, bindiga ta kai ma abin da ake son a cimma. To kaga makamai ne masu linzami wa'anda ke da ƙwarin aiki waɗanda za su kawo a gaugauce ka wajen bani bango koko wajen tsakaninmu da Mali ko tsakaninmu da Burkina, da an ce tir ga sunan 'yan ta'adda sun zo, daga nan ma mai ana iya halibin su.
Wannan wani yunkuri ne da shugaban kasa ya dage a kansa don ganin an kawo ƙarshen aika-aikar 'yan bindigar da suka hana wa talakawa walwala a yankunan da ke fama da matsalar tsaro.
Diplomasiya ga wadda shugaban kasa Bazoum ke sanya kawa ita ce ta dogara a yi ta tsakanin mara ƙarhi da mara ƙarhi, kudu da kudu. Kenan in kudu suna da makamai waɗanda suke iya saida mu, kuma mu muna da waɗansu kawar dabbobi ko waɗansu harkoki waɗanda muke iya sarrafawa cikin harkar tsari na cooperation a yi shi. Muna iya sayan makamai gare su, suna iya sayan dabbobi ko an su abinci gare mu.
A cewar tsohon shugaban kwamitin tsaro a majalisar dokokin ƙasa Honorable Hama Asa, samun haɗin kan ƙasar Turkiya don samarwa jami'an tsaro kayan aiki alheri ne ga jamhuriyar Nijar.
Kama ƙasar Turki, lalle an kama yaggiya mai ƙarfi, an saki rubabba yaggiya. In an ka matsa da hulɗa da wannan ƙasa, za a samu ci gaba bisa ga harakokin da sun kaci muna to a ƙwarya. Kowa ya sani yau ƙasar Nijar Sahiya ta Allah sai an sami mutuwar mutane ko sojoji ko har hula saboda bala'i na 'yan ta'adda.
To koya masu sharhi ke kallon abin? Abdurrahman Alkasim masani ne a sha'anin tsaro.
Wannan yana nuna cikakken incin ƙasar wanda take da na ta yi hudda da wanda take so yajan abubuwan da take buƙata, ko na kayan aiki, ko na horo, ko na masayar husa'a, ko bayanai bisa matsalar da ta shahi ta tsaro.
Wannan yarjejeniyar cinikayyar kayan yaƙi ta tsakanin Nijar da Turkiya na zuwa ne a wani lokacin da al'ummar jihar Dosso suka fitar da sanarwar ƙin amincewa da shirin girke dakarun Barkhane a jihar ta Doso mai makwabtaka da tarayyar Najeriya da jamhuriyar Benin. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
A gaida Sulaiman Barma. Daga Nijar sai mu tsallaka ƙasar Kamaru, inda ƙungiyoyin matasa mata da maza suka miƙa kukansu ga shugaban sashen Hausa na Muryar Amurka Aliyu Mustapha Sokoto a ziyarar aiki da yake gudanarwa a ƙasar. Muhammad Awal Garba na ɗauke da wannan rahoton.
Ƙungiyoyin mata da maza sama da 14 ne suka kawo wa shugaban sashen Hausa na Muryar Amurka, Alhaji Aliyu Mustapha Chaffa, a wani farfadiya na musamman. Anda suka yi wa babban bakon lale marhabun da zuwansa ƙasar jamhuriyar Kamaru, musamman ma birnin Ngaoundéré. Shi ma Alhaji Aliyu Mustapha ya yi musu yabo na musamman, kuma sun gabatar da koke su da kuma irin ayyukan da suke yi na ƙungiyoyi, musamman mata ɓangaren taimakon kai da kai, da kuma gudunmawar da suke buƙata ga al'umman duniya, musamman ma Muryar Amurka ta VOA. Ga bayanin da suka yi ɗaya bayan ɗaya.
Muna kuma kawo kukanmu a taimaka ma mata a filin sana'a, ko ɗinki, ko kuma informatic, ko kuma a taimaka ma yara masu tashi, ko maza ko mata, a sa su a filin yanda za koya musu ko infirmier haka, aikin asibiti, ko kuma wasu ayyuka.
Ko dai wani
Matsala dai ha dai inda zai matsa ma kaman lafiya kam muna ɗan ƙoƙari akai, to ƙarfi ne ba mu da shi hakan nan.
Matsalolin al'adar matasan Hausa ya ɗan ja baya, ko mun san mu ko kuna da hanyoyin da za ku dafa mana domin a gani yau matasa sun ci gaba. Muna jin labaru da harshen Hausa. Muna ji, muna gani, musamman Hausawa an ci gaba da dama, amma namu kasan namu kuma abin yana nan.